Abin da da yawa daga cikin sufaye suke gaya wa mutanensu na bacin ceto, wallahi ruɗin ƙwaƙwalwa ne. Har cawa suke yi Shehu Tijjani ya yi izini ga dukkan almajiransa, wai annabi ya masa izini duk almajiransa zai cece su ya kai su aljanna. Duk almajiran Shehu Tijjani, duk almajiransa zai cece su. To abin tambayar, a ina annabin ya masa izinin? Ina ayar? Ina hadisin? Kuma in ma shi an masa izini, to kai ɗin a ina aka yarda kai ɗin a cece ka? Tunda ayar ta ce illa min ba'di ay ya'zana Allah liman yasha'u wa yarda, sai wanda aka yi wa izini shi kuma ya ceto wanda aka yarda. Da aka ita shi ceto a lahira ba sanayya bace, ba wai ka san wane ba ne, abokinka ne, almajirinka ne, kun yi rayuwa zamani ɗaya, ba wannan ba ne. In Allah ya so sai ce je ka ceto mutumin da baku taɓa zamani da shi ba, ba ɗan ƙabilarka ba ne, ba yaranka ba ne, bai san ka ba, baka san shi ba. Amma lokacin da zaka cece shi, in an baka ceton, sai a gaya maka sunansa kuma a gaya maka inda yake, je ka ɗauko shi. Ina fata an gane. To mu lura da wannan. Wannan shine aqidar Ahlus sunna wal jamaa. Mun yadda da ceto bisa ga ka'idojin da Qur'ani ya faɗa na ceton da kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu.